Sai wannan kuma yana cewa, malam, ya ake yin suna a musulunci? Yadda ake yin suna a musulunci, ya kai dan uwa, idan Allah ya baka karuwar ɗa ko ya, bayan ka masa duk abubuwan da sunna ta koyar, hadisai malamai sun yi bayani, ana kiran sallah a kunnen dama a ambaci sunan yaro, a kira ta da iqama a kunnen hagu a ambaci sunan yaro, a tauna dabino a sa a bakin yaro a ambaci sunansa. Wasu suka ce hadisin kiran sallah da hadisin ta da iqama ga bakin ɗayansu da'ifai ne. Kawai abin da zaka yi shine ka tauna dabino, ka dan matsa a bakin yaro ya dan haɗi, sannan sai ka ambaci sunan da kai niyya, ka masa addu'o'i mai yawa. Ya Allah ka masa albarka, ya Allah ka sa mai tsoron Allah ne, ya Allah ka sa Ahlus sunna ne, ya Allah ka sa mabiyi ne daga cikin mabiyan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka sanya shi daga cikin masu da'awa, ka sanya shi kaza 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 kaza. Ka san irin addu'o'in da zaka yi wa abin da Allah ya baka. Domin wannan yaro ba ƙaramin abu ba ne, wani ma yana nema da kuɗi shi ba a bashi ba, wani ma da roƙon Allah da menene kai, wani ma har da yanke yanke Allah ce ba za a baka ba, a baka ba. Lokacin da aka baka, to wannan shine abin da zaka yi. Kawai wasu malamai suka ce in baka da abin yanka, ana maka haifuwa yanzu, abin da kai niyya kace sunan ɗana wane kawai, ko sunan ƴata wance, shikenan. Suka ce amma idan kana da abin yanka, kamar yadda malam mai risala ya faɗa, idan kana da abin yanka ka bari sai rana na bakwai sannan ka faɗi sunan, sannan kuma bayan ka yanka sai ka faɗi sunan. Sai ce wa yudhbahu wa yusamma, ka yanka dabbar haƙiƙa ta suna sannan ka gaya mutane sunan ɗanka ko ƴarka. Ka ce na samu sunan ɗana wane, ko sunan ƴata wance, ko sunan ƴaƴana guda biyu na samu, na sa masa suna Muhammad da Ibrahim. Ina fata an fahimta, ba sai ka sa wai Hassan da Husaini ba, wannan al'ada ce kawai. To haka ake suna a musulunci. To sannan ana tara mutane? Ba a tara kowa da safe ko da yamma. Ba a kiranta da suna ku zo mu ci walima irin yadda ake yi da yamma, musulunci ya hana. In ka duba Mukhtasar Khalil ya ce wa kuriha kaunuha walimatun yudu annasu ilaiha. An karhanta, makaruhi ne a riƙi taron suna ya zama kamar walimar aure, a kira mutane ta wane an jima zana ƙarfe 4, mata ta tasa kwayo, za a ɗan ci abinci, za a ɗan lashe-lashe, ɗan haka-haka, ɗan can can can, ɗan karyawa, ɗan watanda, ɗan a musulunci bai ɗaura ba. Abin da aka ce shine ka dafa abinci a yanyanka naman daidai gwargwadon maƙotanka, ka tura abinci da nama, ka ce na samu sunan ɗana kaza ko ‘yata kaza. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da musulunci yake baka umarni. Idan kai haka sunanka yayi, kuma Allah ya sa albarka. Wallahu a'lam.